لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 27 ga watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau muna ƙarshen suratul Baqara, ba za a faɗi aya ba. Ƙarshen suratul Baqara kuma, to shi kenan tun da aka ce ƙarshe ba za a faɗi ba, sai a tsaya a nan. Sai mu tashi inda za a tashi. 285, na'am.
Wanda yake cewa kullum amana billahi wa malaikatihi.
Wa kullun cikin, na'am, wa kullun ɗayan kenan. Nassi ko? To shi kenan abin da ke cewa kul
Amana billahi wa malaikatihi cikin sharhi layi.
Shine na gaji amana bil, wato kullun kaza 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 amana billahi. Kaga can akwai tanwini, akwai abin da aka share. Kullum kowanne annabi da mu'minan nan amana billahi. Haka da mala'iku da kutubu. Ban san dai tambaya ba, sai da tambaya.
Tambaya a ciki shi ne da aka ce ana karanta
Aw a qira'a kenan bil jam'i wa quri'a bil ifradi.
Karanta bi
Eh.
kawo canjin ma'ana.
Ba bare ba da canjin ma'ana ba. Gashi ga jin sunan jinsi ne, ga alif da lam. Sai dai nan maganan kutubi din yake magana. In an ce kutubihi kaga mudafun ne. Sunan jinsi ne da ka raba shi yana ba da dukkan littattafai. An ce kitabihi kaga shi ma wancan mufradun mudafun shi ma ta'ummu bai bo canji da ke ba da. Ne
Can 275.
To.
Can cikin ya ce sabina wa sai na haɗu.
Naru na huɗu. Samina wa sai na na'am. Na ji da na ga wurin ai. Ta aka ce wannan kada ku kasance irin su, daga ina maganar ta taso. A nan wa ata'na ko kaga sai ke cewa sami'na wa asaina, kada ku zama irin su. Ice ai ina aka faɗi min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina. Kaga Yahudawa ne. Kamar yadda ya faɗe shi a sharhi.
Ba a sharhin kawai yake ba, akwai shi a aya ma a ayance. Ka gane? Saboda haka nan wancan aka ga sharhin ya ce walam yaqulu mithlu qawli al-yahud sami'na wa asaina. Ko ai kaga sai kaga mutum na neman a ina yahudun suka ce sami'na wa asaina. Saka ce a ga ayan can suratul baqara aya 91. Wa min alladhina ko hadu yuharrifuna al-kalima amma wada'ihi wa yaquluna nan ba na huɗu ne.
Sun karanta ayar nan ba.
Ban gane abin da kake so ka ce ba.
Ayar da aka karanta ake karanta na nahar na huɗu.
Shi na huɗu yake cewa samina wa asaina, kai na wanne ne kake karanta? To shi ne ai. Na ji shi ai. Ne lazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Kaga wa yaquluna sami'na wa asaina, kaga can abin da ke cewa sami'na wa asaina zaka rasa ina wurin yake. Jini tunda an ce Yahuda sun ce sami'na wa asaina, kaga kana ne ma a ina wurin yake. Ko la'alla tunaninka bai kai ka ba ko iliminka bai kai ka ba, sai yake ce bari a sauƙaƙa maka aya ce ga ta can cikin suratul nisa'i. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa yaquluna sami'na wa asayna, kaga shi alqur'ani. Haka Yahuda suka ce wa manzon su. Wasma'a ko da yake da annabi Muhammad, wasma'a ghayra musma'in. Ka ji mu kuma za mu ji ka. Dole ka saurare mu ko ba mu sauraron ka, dole ka jira me za mu ci. Mu ko ba mu jira me za ka ci. Ai ka lura yanzu kusan ana yi akwai masu dole kai ka bi dokar da suka yi amma su ba su bi dokar ba. Yanzu abin da aka mai da mu a Najeriya ba dole mu ji abin da suka ce ba. Dole mu saurari constitution, mu ji me suka ce kuma mu bi su, amma su ba su da addini. In ka ga mun zo muna yin addini da ni da kai ne da barisa a gida. To nan ne Qur'ani ke sarrafa mu, ke sa mu ke hana mu, amma ana tsallakawa cin babu sai dai sami'na wasu ma gaira musma'i. Ka ji tsarin da aka tsara, kai ba abin da ya dame mu da naka. Wannan naka ne kai shafa, wannan kuma na ƙasa ne irin ƙasar su. Wasu ma gaira musma'i. Saboda kana sai ka ji amma kuma kai ba za a saurare ka ba. Wara'ina shine aka ce maka zagi ne wannan. Wara'ina suna ce mana jira mu, za ka je kaman gewa ɗan saurara mana, ba saurara ne ra'ina baro mana ita. Tunda ru'una ma nan shi wauta. Layyan bi alsinatihim, saboda karkatar da zukata a harasan su ga abu sai su lankwashe shi. Wa ta'anan ko biddini da sukan addini. To ai shi kenan ka ce ya isa mana. Dan biya ma buƙatar ka. Na'am. Dan ji na uku. Eh? O aya 183. A haka bayan can karatun shekaran jiya ne. Na'am, me yi? A kakka tafi da nesa faɗi, a naharu ne ko a ciki ne? Yawwa, a cikin wa afada daga afada qawluhu maqbuda layi nawa? Sama. Me ice?
Bayyana sunna.
Wa baina mu kasa kenan daga cikin da karanta. So menene tabbayan? Bayan suna faɗi magana me kake no kake so auren? Eh? To shi kenan ba da ma bari ya kwashe shi duka. Suna ta yi mana bayanin jingina a gida. Asali aya abun da take nunawa jingina a tafiya ake. Ka gane ku? Tunda ce wa in kuntum ala safari. Jini yawa in kuna tafiya kaga can za a yi jingina. To amma idan kuna gida fa sai sunna ta ce yi jawazur rahani fil hadari wa ma'a wujudil katibi, tare da ma akwai mai rubutun da sauransu.
Kaga na fatta qaidu can baya da aka kayyade bi ma zukira a tafiya. Can ba ce sai a tafiya ba? To wannan taqayyidi ai an kwance shi. Fatta qaidu ainihin bi ma zukira. Li'anna tawthiqa fihi ashaddu. Saboda amintarwa a karɓan a jingina ya fi tsanani da a rubuta. Mutum ne aka rubuta ya karɓi kuɗinka kaza. To ai ka riƙe kayan sai ya aminci. Da a rubuta cewar gashi an rubuta ya karɓi miliyan 10 daga cikin kuɗinka, kuma ga shaidawa ne, ga shaidawa ne, ya rantaba hannu, ka rantaba hannu, ka bashi, ga wannan shaidu duk kowa ya rantaba hannu da sauransu. Ai kaga akwai aminci. Amma zai karɓi miliyan nawa na ce? 10, ya ɗauko takardun gidansa ya baka. A wannan takardun ta zamani, me ya sunanta? Wancan ma sai ya fuɗi ne ai, amma wannan sabuwar nan wacce take cike da rubutu, wacce ake sawa a cikin leda. To sabon certificate sai an kara shi da sabo. To aka ɗauko aka baka ka akan miliyan 10, ga gidansa a bakin Dr. Nnamdi Azikiwe. Aka ga ya fi aminci. Ka karɓa shi ne ce da Allah ɗan bari su ɗan duba min shi ne kuwa. Ya ɗan duba, ya ɗan duba, ya je duba ce ba komai, ba shi kawai karɓi, ba shi kuɗin, ba komai. Kaga ya tabbatar maka. To kaga nan da wancan da wannan mai fi aminci. Shi ne dai kaɗai. Mai takarda sa shi ya fi aminci. Wancan ka an rubuta ko ma waye sa hannu, wata rana ko da barisan ko da waye ana ta tsallan ba take ce babu kuɗin je kotu. Shi ko na ce babu kuɗin je kotu, ce a ina zan je kotu, kasuwa zan yi. Ko? Kasuwa za ne tun da yake a kare. Ga certificate a hannunka. Wace kotu za mu je, ko mun je kotu kallo zan yi. Saboda haka nan haka, don haka aka ce ƙayyade malam wannan jingina a gida, to ai ma ta fi aminci daga wancan na rubutawa. Ya fito? Eh? Au, ni na ta sa ina ta suka ina ta kankaran nan. Har allura na yi masa. To mu je ina wurin. Aka ce li anna tawthiqa fihi ba shine ashaddu ba. To menene ya rage? Shine maqbuda da to ka gano wani topic ne, wani sabon fa'ida ce wannan. Kaga da aka ce wa afada maqbuda ishtiratul qabd fi rahni. Da aka ce farihanun maqbuda, wannan maqbuda shine fa'itar da mu jingina ba ta cika sai an karɓa. Misalin mu na baya da na ce za ka karɓi takarda, ba za ta cika ba sai ka danƙi takarda a hannunka. Amma ba za ka je in ka je kai irin namu na gida mu ce ba komai kawai in kuɗin ai ba komai, ce to da Allah kai min haƙuri zan je gida in kawo ma takardar ɗin, in na shafa na shafa suna ma Kano ba zai je in ɗauko a ka kama manta kawai biyan da ka je gida ka je ka ɗauko su, ai babu komai, to je gida ba ta yi ba. In ka ɗauko kuɗi gashi za ka tura masa, to babu wannan babu takarda a hannu, ka ce sai ka kawo takardar. Makabudu aka ce in ka saba wa shari'a to kai za ka kwanci makabud, don za ka ce ah yo yanzu kaman algarkawi zai ce ba zai babu takardar, zai ce ga takardar, ai ba komai, je gida ka kawo. Ni kun ƙarshen ka shi ɗan yanzu ga nan yuyi mai ta tsallan maɗake. Saboda haka nan kullun shari'a ta ce ma yi kaza to yi. Za ka ga akwai nau'in rashin mutunci. Ya za a yi kaman wani don zan ba shi kuɗi sai na karɓi takardar, zai min ƙarya ne. Ga tsofa, ga ilimi, ga mutunci, ga amana, ga ƴan uwantaka, zai ci man kuɗi ne. Ai zai kawo takardar. Ina shi yasa harkar rayuwa in baka shiga cikin rayuwa ba karatu kake kawai baka san ta ba. Gida za a saya, shikenan da aka gama sharuɗan lauya da gama sai rubuta na sakin layi a ƙasa. In yanzu na je na tabbatar da gida naka ne. Amma idan na gano daga baya ba naka ne ba, to zan zo zan sa ka a kotu, zan ɗebo 'yan sanda su kama ka su yi ma wulaƙanci su kai ka kotu in karɓe wannan kuɗin ɗin ko da tsiya.
Na kalla na kalli yadda muke abotaka da mutumin nan, na ce haɓa da wuya. Wudan me na gaya masa haka? Mutumin da ya ce rashin kuɗi ne mada ya ba mu gidan kyauta. Sai ce to malam, to malam, ba komai, ba komai, komai, ya yi kankare bugu wata ba wannan wuri. Malam, ba a daɗe ba sai aka wa gidan nan ba nashi ba ne ba, filin nan ba nashi ba ne ba. Ga gane nan da baka ce komai wani ma yana yi haka. Shi kuma Allah ya rufa asiri bai biyo ni ba, ce kaga mana abin da nake gaya maka. Wallahi mai kunya ne, bai biyo ni ba, sai ya ƙyale. Eh? Mugun jiki magayi. Gobe kowanne irin sharaɗi ai zan ce rubuta shi. Inda ƙari ƙara. Eh? Inda ƙari ya ƙara. Amma yanzu ai babu tausayi. Ina malam mutum da kuɗi. Ba zan ce Bahaushe da kuɗi ba, mutum da kuɗi. Ai malam Allah ya sauƙaƙe. Ai ba sani ba sabo. Wannan da aka ce ba ni in baka, menene cinikin makaho ne ko? Ko tanka? Ba ni in baka shine tanka. An a hannu da hannu shine cinikin makaho. Sai ya damƙa tukuna sannan zai miƙa maka. In ya damƙe naka ba zai ja ba sai ka danƙa masa sannan ya ja ka ja. To wannan maganan gaskiya ce. In ka ce ba za ka yi ta ba ka waye ba komai, malam za ka kwa jiki wataran. In kai ɗa kuka kwashe lafiya, gobe wanda ba ka taɓa tsammani zai maka ka shi zai maka ka. A yi gaskiyan tun wuri. In ma za ka ɗauki abun ka bashi, sau ɗauke shi ka bashi, wannan babu matsala. Amma in dai ciniki ne to ai keke da keke. Kyauta daban, ciniki daban. Ya fito ai. Ya fara subhanallahi da saura kenan. To bi min wal iktifa'u bihi min al murtahin wakilihi. Abun yake da san an ce farihanun fi rahma yu ishtirat al qabdi fi rahan wal iktifa'a bihi. Kaga ana iya wadatuwa da shi, shi wannan kawai abun jingina min al murtahin ya ba da abun kawai, in ya ba da shi ya wadatar. Min al murtahin wa wakilihi. Eh, duk wannan an huta da su ba shi murtahin ma me yana shi ka riga ka karɓi kayanka. Ko ya sa hannu ko ka isa hannu ko ma a yi wane ne, da rubutu da rashin rubutu duk an kare, ga gidan ka hannunsa. Eh, tun da ga gida ka riga ka danka, kowa ma ya huta. Shi wakili inda misali rubutu ne ba sai an samu ya sa hannu ba da sauransu. Ko shi ya tsaya da kansa ko wakilinsa ya tsaya da a yi rubutu a yi wane ne, duk ka huta da su. Kawai dai sai dai a rubuta saboda rubutu na da aminci, saboda akwai adadin kuɗin, ana iya a yi tsiya akan adadin kuɗin. Don da ana iya cewa a'a miliyan 10 ne, ce a'a miliyan 8 ne. To kaga rubutunsa shi zai fidda kai. An gama. To shi kenan sai na yau. Masha Allah, za ku janyo yau ma ya zan ba mu kai ƙarshe ba. Thumma allamahum kayfiyat ad-du'a. Wato bayan can da aka ce la yu'akhidhu ahadun bi dhanbi ahadin wala bima yaksibuhu mimma waswasat bihi nafsuhu. Sai ga sannan aka sanar da su yadda ake du'a'i. Kansa du'a'i sai mun nemi bai halatta mun san roƙon abin da muke nema, to amma labudda mu bi yadda Allah ya ce. Wa atul buyuta min abwabiha ha aina babi ba aina bab wa qala qulu rabbana la tu'akhidhna bil iqabi in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka kama mu da azaba idan muka manta ko muka yi kuskure. Tarakna sawaba, mun bar daidai ta hanyar mantuwa ko ta kuskure. La an amdi, ba da gangan ba. Kama akhasta bihi man qablana, irin yadda ka kama waɗanda suke kafin mu, mu muna neman afuwa.
Wa'annan shine ai menene an rufi'a an ummatil khata wan nisyan, an ɗaukewa al'umma ta kuskure da mantuwa. To kaga ai roƙo ne Allah ne yake ku roƙa sai in muku. Saboda mantuwa mutum sarkin mantuwa ne, kuskure kuma sarkin kuskure ne. To ku roƙe ni, ku je ku roƙe ni kada in kama ku da shi. Wa qad rafa'a zalika, Allah ya ɗauke wannan an hadhihi al-umma. Ka kuwa ina jin ko sau ɗaya baka taɓa zama ka ce bari ka yi godiya ga Allah ba. Eh, kuma kana karanta Qur'ani. Mahaddacin wurin ma ƙarshen ta bai taɓa zama bai ce kai Allah mun gode abin da kai mana. Ko kuma Allah na gode ni dai abin da kai wa al'umma Annabi Muhammadu na ji daɗin sa Allah. Ka gode in shakartum la ka zo ka yi wani tun da dai Allah ce ya ɗauke to ko sai na yi kaza sai na yi kaza. Domin ka dubi mantuwa yanzu nan ka hana kanka mantuwa kwatsam malam sai ka ji ta taro ta mamaye ka ciki da bai. Wani lokaci ma ba ka sani ma ka yi mantuwa sai an ce maka ka manta a nan. Sannan ka ce ai kuwa, ai kuwa. Kana kallon abu ka yi shi ba daidai ba, kwata. To duk wannan Allah ce ya ɗauke mana. Me za mu ce wa Allah? Sai godiya, sai bin shi. Sai mu yi masa da'a kawai ga duk abin da ya ce. Kama warada fil hadisi fa su'aluhu akwai naharu ko fil hadisi kila akwai hadisin a ciki ga hadisin can akhrajahu Ibnu Majah masu sabon littafi. Ibnu Majah ya fitar da hadisin hadisi na 3045. Ibnu Majah shi kuma 7,000. Ban ji ba Ibnu Hibban ko na ce Ibnu Majah. Ainihin 7219. Min hadisi Ibnu Abbas radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. Da abin da aka tursasa musu shi ba sa so ba za su iya kawar da shi ba. Wa qala al-hakimu hadha hadithun hasanun sahihun kai hadisin yana da martaba ta inganci. Wa akhraj at-Tabari Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir juz'i na biyu shafi 117 wa Ibn Hibban fi sahihihi amma shi wannan lamban hadisi ne 7219 min hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama inna Allah tajawaza li an ummati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe min ya ɗage min kafa wa al'ummata. Tunda abin da aka ɗauke wa annabi Allah mu aka ɗauke wa. Al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Masu bibiyan hadisi akwai Albani wa sahahul Albani rahimahullah. Unzur muktasar Irwa'ul Ghalil hadisi na 2566. To shi kenan mun koma inda muka taso, da mai tsoho da mai sabo duk a koma ciki. Fa su'aluhu i'tirafun bi ni'matillah. Wannan roƙo da yayi tabbatar da ni'iman Allah ne, a amsa ni'iman Allah ne. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya ƙara rabbana ya mahalicinmu, mamallakinmu, wala tahmil alaina kada ka ɗoro mana isran nauyi, ma'ana doka mai tsanani, yasqulu alaina hamlahu wanda ɗaukan abu zai mana nauyi. A ce idan aka yi saƙo gaba ɗaya ce to mu kulle ƙofa mu kashe juna, a kulle ƙofa a kashe wuta, ko Allah ya saukar da duhu ma garin gaba ɗaya ya tulum.
A kama kashe juna a ba da awa kaza. Ba abun ka koma wani wuri ka lafe ba. Ai ana jin motsi, in baka kashe ba kai aka kashe ka. Kama hamaltahu ala allazina min qablina, irin yadda ka ɗorawa waɗanda suke kafin mu, wato bani Isra'ila. Min qatalin nafsi fi tawbati, mutum su kashe kansu wajen tuba. Kaga da suka yi ittifaki suka saba wa Annabi Musa, ainihin aice aka ce sauka musu da abun da aka yi, gashi nan a ƙasa. Kama fi qawlihi ta'ala wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Jama'a kun fa zalunci kanku. Bittikhadikum al-ijla. Ha sai ku ɗauki ɗan ai mala abu mala akwai bakin ciki. Duba fa ya zo mutanen nan ya ajiye su. Allah ya kira shi ya tara su ce zan yi tafiya. Ubangiji na na nema na. Sannan zan yi tafiya amma ga Annabi Haruna nan. Kun san shi yayana ne kuma na roƙo masa annabtaka, Allah ya aiko shi irin yadda ya aiko ni. Duk abin da ya taso, to ku koma wurinsa. Amma kaga masu neman girma, masu neman mulki, ai subhanallahi dan adam. Wannan labari na Banu Isra'ila yana tabbatar da sai ya auku a cikin mu. Yasa ka ba da labari. Irin wannan cin amanan ba. Me cin amana in wannan bai zama cin amana ba? Aka ce shi kenan. Sahibakallah. Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Yana zuwa ya kwana 30 aka yi abin da aka yi, sai Allah ya ƙara masa 10, ya yi 40. Yana tafiya suka ce ya mutu, kai Allah ma ya manta ga Allah a gida ya tafiya bashi. Ai ba Annabi Musa ma Haruna ce ba. A'a, kawai suka yi kwamiti. Tsageru, wannan kasan ba maganan yara ne ba, dattawa ne. Ba maganan yara ne ba, maganan yara za ta yi daɗin watsi da ita. Dattawan suka haɗu wa'annan waɗanda aka karɓo a hannun Fir'auna. Yana kashe musu ‘ya'ya, yana raya matan, maza duk namiji a kashe. Ana ɗora musu aiki mai wahala, ana ɗora musu harajoji masu nauyi. An karɓo su a hannun Fir'auna, Allah ya halaka Fir'auna a gabansu. Amma wanda ya jagoranci aikin ba a je ko ina ba suka ce, ai ya yi kuskure, dattawa ce ya za mu zuba ido. Shi kaɗai ne zai zauna yi abun nan. Ba shi kaɗai je wajen Fir'auna ba, ba shi kaɗai ana gama da Fir'auna ba. To ya za a bar mutum ɗaya mallake mu? Komai na hannun shi, komai na hannun shi. Dole ne a yi wani abu. To ai ga Annabi Haruna ya bari, wanne irin Annabi Haruna? Sai wanda ya ga dama zai naɗa mana? Don me zai zauna ya naɗa mana? Mu ba mu da hankalin da za mu fidda shugaba sai shi, kuma sannan ya ɗora mana yayin shi. Saboda haka nan take ana cikin wannan hanyar harkar sai ga wani ya kero ɗan margaji. Ai ga Allah shi karan kansa ya manta shi ne. Hadha ilahu Musa fa nasiyahu. Mutane suka ce gaskiya ne, gaskiya ne. Kana zaune da mutane amma mazan ba sa tare da kai. Ana jiran wani abu kes ya same ka kaga ikon Allah. Kuma duk da haka ba mu hankalta ba. Gani muke ce a'a mu mutanen mu ba irin mutanen su ba ne ce tabbi. Mutanen mu asharru min bani Isra'ila. In dai mugunta ce wallahi asharru. Tun da kaga Allah ɗauko magana ya rubuta mana Alƙur'ani to mutanen mu ma haka suke. Shikenan Annabi Musa ya ce ta yana can kawai aka waye gari gaba ɗaya an juye mulki. Annabi Haruna suka ce in ka kuskura kai mana muna iya kashe ka. Aka raba jama'a biyu, mafi yawa suka koma ga inda ake kira. Ana mandiri, ana salati, ana tasbihi, ana zikiri, ana rawa, ana cashewa. An taru da ‘yan mata da samari da dattawa da menene haba wannan bai bi na Musa ba. Kullum daga sallah sai sallah. Ko kenan kaza haram, kaza haram, kaza haram. Ai kaga ga gaskiya nan.
Annabi Musa na kallo, ya nuna na kallo, ya rasa yadda zai. To shi kenan fa sai ga Annabi Musa ya dawo. Ka san ko kai ne ai zuciyarka za ta ɓaci. Abin da ya gudana ya gudana. To su ne waɗannan ɗin aka ce masu yanzu dai in dai cutar kai ne kun yi cutar kai. Zalamtum anfusakum. Inda kuka saɓa wa Allah ƙiri-ƙiri, kuka saɓa wa Annabi Musa a fili. Bittikhadikum al-ijla. Yanzu abin da ake nema a gare ku, tunda Allah mai haƙuri ne, mai jinkiri ne, zai yafe muku, amma fatubu ila bari'ikum. Ku tuba zuwa gaba halicci. Ya za mu yi? Ce faqatulu anfusakum. Ku kashe kaunan. A dankawa ce kowa danka masa takobi nan. Bayan an danka takobi kawai sai a waye gari ƙofa ta rufe. Sai ga duhu. Idan baka kashe na kusa da kai ba, shi kila kashe ka. Tunda ba maganan yadda, ba maganan wannan tsoho ne, ba maganan wannan ɗan yaro ne, tunda an damƙa masa takobi. Kawai aka fara sare-sare. To sai ya Allah kakka ɗora mana wannan, ba za mu iya ɗauka ba. Amma ka riga ka ɗora mana dole mu yi. Amma muna roƙonka irin wannan tuba ka janye shi. Tuban mu sai koma annadam ala ma fata. Anniyatu Allah ya'uda. Tarkul ma'asiyati fi sa'atiha. Wannan su ne sharuɗan. Daga nan in ka tashi tuban shine ka aikata duk abin da Allah yake so. Ka so abin da Allah yake so, ka ƙi abin da Allah yake ƙi, ka bar abin da Allah ya hana, to shine aikin tuba. Wannan sharuɗa ne. In yi zama akwai haƙƙin ɗan adam, je ka biya shi, je ka yi masa kisasi. To an yi haka, amma an karɓi tuban, amma so ina za a faɗi ga ranar da za ku zo, ga lokacin da za ku zo, ga inda za a haɗu. In baka aikata hakan baka tsaya aka yi wannan ba, baka tuba ba, baka ciki, kana nan ta tabbata kana yana kafirinsa daga nan. Faqatulu anfusakum. To kaga shine sai ka koma can inda ayan ta taro cewar ainihin abin da ai bani Isra'ila min qatalin nafsi fi tawbati. Daga nan ta zama sunna, ta zama ka'ida. Sannan da aka tafi wajen babin tattali, tattalin arzikin gwamnati, shi kuma wa ikhraj rubu'ul mali fi zakati, da ba da 1/4 dukiya a zakka. Da ka kasa dukiyarka kusan ma ina jin gaba ɗaya ne. Mu ka ga ba haka ne ba, 1/4 na dukiya. Komai kankanta ta ka gani kenan. Komai yawanta za ka kasa dukiyarka huɗu ka ba da ɗaya. Idan kuɗi ne ka kasa su huɗu ka ba da ɗaya. Raƙuma ka kasa huɗu ka ba da ɗaya. Awaki haka, amfanin gona ma ka kasa huɗu ka ba da ɗaya. Kowanne dukiya kawai. Mu ko sai aka ce ba ma duka dukiya ba, kuɗi ne da amfanin gona ake cirewa zakka. Sannan kuɗin sai sun kai wani nisabi. Sannan a nisabin kuɗi 1/40, amfanin gona 1/10, sai ya kai wani adadin nisabi sannan za ka ɗaya cire 1/10. In bai kai wancan adadi ba ka ci kayanka. Ai an mana sauƙi. To amma sai ka ga mu tsaya mai wannan a wannan haka sai ga akwai tsanani, wani girgiri ga dukiya ce ba zai cire zakka ba. Ya samu shekara bai ce duk wannan sauƙin da aka yi. Bai cire, wani ce bai taɓa ma cire zakka dukiyarsa ba shi. Ga dukiyar ga ta nan. To amma su 1/4 ake badawa. To muke nema a rangwanta mana, Allah abu ya yi yawa. Kuma ko menene aka samu? Ga anaharu. Wa imma ikhraj rubu'il mali fi zakati ahli kitabi. Faraji wannan sai kuma sharhul Bukhari littafsiri tafsirai, wannan tafsiri guda biyu, juz'i na 2 shafi 270 da kaza, ana wa Tuhfatul Ahwaziyya kima 8 juz'i kenan 270, wa Aunul Ma'budi sharhu Sunan Abi Dawuda Juz'i 11 shafi 241. Wannan shine zakkan Ahlul kitabi. To ka sako wannan zakkan da ɗan nauyi. Tun muku yanzu aka ce ba haka ba, sai ka kai wani adadi, awakanka sai sun kai 40 sannan za ka ɗauki ɗaya ka bayar. A'a, shanunka sai sun kai 30, mallakanka kai kaɗai, ba wanda kuka haɗa da babanka ba, ko wanda kuka haɗa da kai da matarka ba, naka ne su kaɗai 30 za ka cire ka ba da ɗaya. Kuɗi ko sai ka mallaki nawa ma ne yanzu nisabin ku taimake ni da shi ko da na da miliyan 14 ko miliyan 14. To ka bar yankan miliyan 14 sannan za ka fara cire zakka. Amma da bai kai 14 ba kawai ka ci ka yi ɗinki, ka yi cefane wa iyali. Sai dai in ka ga dama mutuncin kanka ya san ana aikin addinin Allah ka ɗauka ka yi. Kuma shi ma ba fa miliyan 14 za a kasa 10 ka ba da ɗaya ba, a'a sai an kasa 40 sannan ka ɗauka. To wannan me bambancin su da ce kar ku cire zakka? Wani abu ne ku kasance kawai kuna ƙarƙashin Allah. Ya zama ya ba ku umarni kun bi, amma in banda ba za ka zai ce to ai wannan me in ma ba bayar ba duk ɗaya ne. Ina muke zan koma inda na taso. Sannan abu na uku, kaga na farko kashe kai a wurin to biyu rubu'in kaza. Na uku wa qaradi mawdi'in najasati, da kankare wurin najasa. Idan fitsari ya taɓa ka to dole ka samu tsingaro. Neman magana ne na ce tsingaro, ba ka san tsingaro ba. Amma abin ka samu toreza ka kankare sama sama, shine tsarkin wuri. Ka kankare sosai, ka kankare, ka kankare inda ba ka wanke da ruwa ba. Sai amma ga wannan an cire shi har kai sakaci najasa ta faɗo ma to dole ka kankare. Inda wani zai talla ma fitsari dole sai ka kankare wurin. Domin godewa eh wannan ba shi ba dole ba mu godewa Allah ba. Da can haka ake bautan Allah bayan Allah da suka gabata, amma yanzu an soke wa'annan duka. Aka koma ka wanke da ruwa. Kai hatta ma akwai najasar da aka yi sauƙi. Yi ufa an yasiri da najasa ne jini tabbas, amma yi ufa an yasiri da. Sannan ka wanke da ruwa abunka. Sannan ka yi in kai fitsari ko kai ba haya baka da ruwan da za ka yi tsarki da shi kai ba ma. Ƙasa ta ishe ka ka buga. Ko baka da lafiya kana karkarwan sanyi, idan ka taɓa ruwa mushkila za ta auka, ka ce buga ƙasa. Kaga ƙasa ba za ta yi maka komai ba, yar uwarka ce. Ka buga ka shafa kai haka. Amma a haka har yanzu muna ce wai addini da tsanani. In an samu kuma mai sallah biyar ne aka ce masa mai tsananin addini. Sallah biyar, in kai sallah biyar kana da tsanani a addini. In ka sa ‘ya'yanka su yi sallah biyar, in ka ce matarka sai ta yi sallah biyar, to mala yanzu dan ta kai ka ƙara gida kana da tsananin addini, kai a wurin ka komai haram ne, komai haram ne. Kai tana iya cewa kai ai ku ba ku sani ba dan Boko Haram kuka haɗa ni da shi. Kullum fa sai na yi sallah. Sai to ai in an ci sa a hura ustazu ba haka ake ba, addini mai sauƙi ne, ka sauƙaƙa wa kanka, ita ma ka sauƙaƙa mata. Me na sata? A'a ka ce sai ta sai an yi ƙiyamun laili, sai an yi raka'a kaza, sai an yi kaza. Mutane kuma za su bincika me ya kuke ibadan naku ba. Ai kaga Umar da aka ce wa masa kaza, ya ce ya kake yi? Ya ce to ga yadda nake yi, ga yadda nake yi, in akwai gyara. Aka ce gaskiya haka nan annabi ya samu. Ina bayan ka nima abun da na sani kenan, abun da ka sanin nan. To ba za su bincika ba sai dai su yi sharhin ka gari. Qaradu mawdu'in najasati. Shi ma akwai na harko uku. Ai wato idan baka gane karadu ba, kar ka zauna ka ce ainihin rance ne. Ba karadu, karadu na kwabbantara abin da bera ke yi. Kis ya yanke, ya yanke wannan, ya gutsure wannan. Shine qata'u mawdi'in najasati, yanke wurin najasan Badalan min anil gasali. Subhanallah. Wa hadha fi dinil yahud. Unzur mirqatul masabihi, sharhu mishkatil masabihi, juz'i na 1, shafi 263. Ce ai Allah mun gode. Ai wannan ni'ima Allah ka zaunar da ita zukatan mu, ko magana ta ba kai, ko masu nasiha. Masu nasiha, masu wa'azi, masu karatu, masu tsayawa a wajen firi huɗu ba su karanto kaza, su karanto kaza har lokaci ya kare ba su karanto irin wa'annan. Allah na da girma, ku dubi abin da ya mana kaza, ku duba abin da ya mana kaza, ku duba abin da ya mana kaza. Kawai zan zo ya su ce siyasa bana an cuce mu, ku bari kawai za mu ɗauko fansa, kowa ya yadda kuri'a sai ya ɓoye. Allah ya kai mu siyasa in ta zo. Kar ku yadda ku hulɗa da wani, kar ku yadda ku hulɗa da wani, ku ɗauki wani na Allah ne, wani ne ya gan shi. Kowa ya san ya gan shi, amma gan shi a gidansa. To maimakon mu ba wannan aka saka ba, ba saboda wannan muka biyo ka ba, in wannan ne sai mu tafi gidan yan siyasa mu tare. Amma mun biyo ka ne ka koya mana addinin da annabi ya zo da shi, sa muka biyo ka. To ya za ka ɗauki wanda muka ɗora mu kai? Saboda fi ku yaudara, ya fi iya magana, ya ɗan yi kaɗan sannan ya dawo ya zaɓi, sai ka ji ana cewa to wannan siyasan da kuke gani, wallahi idan ba mu shiga ba, ba za a ban mu yi sallah ba, ana za su hana mana sallah. Allah ji kan wata mata ce yanzu annan ne ke mulki ya hana mana juma'a 12. Ba musulmi ne hana mana juma'a sa ai yanzu ƙaryan in ba mu yi zaɓe ba za a hana mu sallah duk takau. Takau ku nemo ma wani abin da za ku nemo. Ai idan kuka yi haka ba za ku yi sallah ba. Ce haka aka ce ma. Na'am, mu je ina ne na an gama shi ko? Yanzu ina muke? Ga mu can. Rabbana wala tahmil alaina ma la taqata la tuhammilna dai kai ko? Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah kada ka ɗora mana abubuwan da ba mu da ƙarfi gare mu ga ɗaukansa min at-takalifi wal bala'i. Roƙon da muke maka, wa'fu anna, imhu dhunubana Allah shine afu, baje goge shi, waghfir lana warhamna, ay fi rahmati ziyadatun ala al-maghfirati. Anta maulana, kai ne mai gidan musayyidana, kai ka tsaya mana, ba wanda ya tsaya mana a wannan gidan in ba kai ba. Ga sayyidu can kafin mu je ko'ina a fassara sayyidu. As-sayyidu yutlaqu ala rabbi, ana faɗin wa Ubangiji sayyidu, ar-rabb wal maliku wash sharifu wal fadilu, mai daraja ma fiye da ana ce masa sayyidu, wal karimu wal halimu wa mutahammilul adha, mai jure wahalar mutanensa duk ana ce masa sayyidu. Wa zawju, ana cewa miji sayyidu, sayyidu zaujatihi, amma ba a cewa mata sayyidatu. War ra'isu wal muqaddamu, da haka unzur an-nihaya fi garibil hadisi wal asari. Warada fi itlaq sayyidi, ya zo hadisai guda sun zo wajen faɗin sayyidu ala rabbi, al hadithu sahihu na alladhi akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisi na 486, wan Nasa'i fi sunanihi al-kubra, hadisi na 1003. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أنت سيد قريش. Kenan aka cewa annabi anta sayyidu Quraish, faqala Allah as-sayyidullah, shugaba Allah ne mai gida. Wasu tana ce ba a cewa wai Allah ma Ubangiji, to me za a ce masa? Wai har wai yana jin Hausa mai wannan magana, sai ka je ka jaddada Hausan ka. Qala anta afdalu nato qaulan, Kai ne fiyayyen mu wajen magana. Wa a'azamuna fiha qawlan, kai ne fiyayyen kyauta gare mu. Qala Rasulullahi liyaqul ahadukum, a ɗayan ku ya faɗi bi qawlihi, wala yastajriyannahu shaytan, kada shaytan ya gara shi, ya sure shi, ya fisge shi, aw shayati. Kaga nan a fili as-sayyidu Allah, magana kuma yin dangantarta ce. Fa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama as-sayyidu Allah, ay huwa alladhi tahiqqu lahu siyada, shine wanda shugabanci ainihin ya cancanta gare shi. Ka annahu kariha an yuhmada fi wajhihi, kaman yana kyaman ka a yabe shi a gaban Allah. Wa hubbu tawadu, ya fi son kaskantar da kai, tare da ai an sanar masa daga can aka ce masa anta sayyidu waladi adama fala fakhra. To amma bai san a faɗi kalman koyaushe. Ah, to ai kaga ko shi ne muka samu wannan a wasu iyayenmu ke koya mana malaman. In ka ce wa malami Allah ya gafarta malam, sai ya ce maka a almajiri dai. Kuma ba a faɗin maganan wai a ko'ina wai tsakanin yara, a'a, babban mutum ne da babban mutum in aka haɗu. Shi ne za ka ji ana irin waɗannan kalmomi. Ba wai maganan yaro ne ya ce wa malam Allah gafarta malam ya ce ma almajiri dai, abin ya zama wasa ma. Malami ban za ka ɗauki malami. Wani lokaci kama isa ka zo ka yi magana da malam, ai sai ka tsaya gefe gefe, masu magana da shi su zo su yi magana, sai dai karatu ake. Babban da babban an aka haɗu, giwa da giwa aka haɗu, daga na ce Allah ya gafarta ma ce almajiri dai, almajiri dai, almajiri dai, almajirin ma ƙolo. To wannan na yawaita na zurfafa. Amma dai wannan almajiri kowa ya san shi, amma manyan zaka ji san ce almajiri dan ƙolo. Bai kai almajirin ba ba ƙolo ne. Yaushe zai kai titibiri, yaushe zai kai gaddi, yaushe zai kai malam? Da aiki a gaba. Ai huwa allazi tuhiqqu lahu siyadatu. Sai sa da ga mutum na da mukami sai ya ɓoye mukami ko ya janye daga mukami. Sabanin yaran yau, idan mutum aka ba shi wani mukami a makaranta, in ya dawo gida in baka faɗi ba ku kulla faɗa. Ku kulla faɗa. Da wani ne wai a gidanmu an naɗa shi, ba mahaifinsa ya musu an naɗa shi sarauta, sai na ga shi na ce, ah, wane kai ne a gari, ina wani lafiya kalau? Ya da ya kalle da ya dariya, ya dariya, ya ce, ka amma dai Ahmadu abun naka akwai wulakanci. Na ce me na ce ka ce masa ranka ya daɗe ma ba za ka faɗi ba. Shi kenan ashe wai ya shaƙa. Ni na ɗauka an yi wasa ya ƙare. Ran nan sai muka sake haɗuwa a binni. A ce, ah, Ahmadu yaushe ka zo? Sai na ce, au karama kenan. Saboda duk cikin gidan daga mai ce min malam ya zo, malam ya gajiya, malam ya gajiya, malam ya gajiya. A wasu kuma wanda suka ga ana ma wuce wanda sai da ce babba kawu, babba kawu, abin da ba kiran suna, amma shi kawai na take ce, ah, Ahmadu yaushe ka zo? Na ce ikon Allah, to karama kenan. Ci haba. Ashe wai haushi ake je in baka kira mutum da matsayinsa ba. To da ni ban san haka ba. Ni in don ta ne kayi daidai Ahmadu nake ban wuce ba. Ahmadu, amma tuna wancan qadiyya ce ta kawai ta sana shi ta au ikon Allah karama kenan. Amma fa karare. Ka annahu kariha, kaman yana kyaman an yi humada fi wajhihi, a yabe shi a gabansa, wa ahabba tawadu'a. Warada aidan itlaqu sayyidi ala nabi, ainihin ma annabin kansa a kira shi sayyidu. An ummina Aisha radiyallahu anha qalat an al-khidab bil hina'i kana sayyidi sallallahu alaihi wasallam yakrahu rihahu aw la yuhibbu rihahu, amma laysa biharam alaykunna akhawati an takhdabna.
Tace ainihin tana magana ne akan lalle, shine al-khidab. Lalle, ainihin kwaɓa lalle, kwaɓen lalle. Kasan lalle mu namu lalle na asali za a kwaɓa shi ne sai a yaɗe ƙafan. A nemi ganye a lillika lokacin leda bata wadata ba. A kawo tsumma a naɗe a ɗaure. A yi shi da magariba ba za a kwance ba sai gari ya waye. Sannan hannun a sa shi ma a kwaɓa, a sa wannan abin ɗin a ɗaure a lulluɓe, wannan ma a ɗaure a lulluɓe, to haka za a kwana. To saboda haka nan sai ake taba me hukuncin yin wannan lalle, domin dai a wurin mata gayu ne na ƙarshe matan da. Ko da ke matan ma yanzu kazamai ne kawai, yayin da take neman miji tana lalle. Daga inda ta samu mijin kwana 7 an gama kwalliya. Za ka zo ka tadda ita kaca kaca, watsa watsa, matsa matsa. To me ya kawo ka? Ka tafi abin ka mana. Ba za a bar mutum ya huta ba. To an tambayi Aisha game da lalle, amma an fiskanci ba ta lalle. Ta ce kana sayyidi mai gidana. Sayyidi. Kaga ba ta ce daidai take da annabi ba. Sayyidi mai gidana, wanda bai san mai gida ba to ai ya san ogana. Ya karahu rihahu, bai san ƙanshin lalle. Shi wannan lalle ai zaka ji ina da wani abu mai tasowa haka hanci. Au la yuhibbu rihahu, bai san ƙanshinsa. Amma cewar bai so wa laysa bi harami, tunda wannan abu ya shiga ba haram ba ne ba alai kunna lalle ina wajibta muku akhawati an takhadabna kusa lalle. Kada mace ta zauna a haka. Kila hatta riwayoyi ma suna nuna cewar inda annabi ya ga wata bata lalle mata fata fata shi hannu ki fari fata ki ce namiji me haka? Irin ta gida ce ɗin nan. Kada ka ce kallon hannu ya halatta. A'a, annabi aka ce sannan kuma ai akwai mata wanda suke muharramai. Ya za ki ke irin wannan kaca kaca mijin kina gari? Lalle ne ki je ki sa lalle, amma baya son shi sosai saboda ba su dace da abun nan ɗinsa ba. Wannan keɓaɓɓe ne gare shi tun da miji ne ke son a yi masa lalle. Akhrajahu al-Baihaqi fi sunanihi al-kubra hadisi 1483 wa Ibn al-Arabi fi mu'jamihi hadisi 2030 wa lam aqib alaihi, sai dai ni ban san inda aka ɗauko hadisin nan ba. Wa akhraja Muslim fi sahihihi hadisi da 2287 qauluhu sallallahu alaihi wa sallama ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati. Tabbas aka ga wancan da ya ce ka a ce masa sayyidu, Allah ne sayyidu, tawadu ne, kankantar da kai, kankantar da kai. Kamar yadda ke cewa muna yabon iyayenmu a haka ta malamai na da, wannan kace Allah ya gafarta mana ce almajiri dai, almajiri dai, ya rubuta Qur'ani ya kai 100 ko ya kai 40, amma kace masa malam bai karɓa. In kace masa gwani bai taɓa ce aka yi na zama gwani, wane ni? Wa ana awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru, ni ne farko wanda kabari zai buɗe daga gare ni in fito, ina ciki kabarin ya ɓare haka ya buɗe ya hau waje, shi ne farko. Wa awwalu shafi'in, farkon ainihin mai yin ceto, ni ne farkon kafin kowa yi ceto a duniya, ni ne farko wanda cetonsa ma hawan hawa ne, tunda shafa'atul uzma, shafa'atul uzma na hannunsa, inda duk duniya za a haɗu awwaluna wa akhiruna, ba wanda zai iya cewa kowa ya ce nafsi. Shine za a je wurinsa, zo ka je wajen Allah ka tambayo mana yaya lamari. Shine zai je a ainihin ya roƙo a zo a yi tashin kiyama, a zo a fara gudanar da shari'a, a zo a yi hisabi. Amma daga nan ya ce jama'a na fa Allah, jama'a na Allah, jama'a na Allah. Bai cewa Qurayshawa, Bai ce mata na, bai ce ‘ya'yana, jama'a na masu min da'a, ko a kinkiro su. Jama'a na Allah, ai annabi annabi ne. Dole mu tsaya mu kare annabi. Dole in an zagi annabi mu haukace sai mun ga wannan wanda ya zagi annabin nan baya duniya. Ba za mu taɓa barin sai yawa doron ƙasa ba. Ya zagi annabi da gaske? A zaman ka lafiya ka kiyaye annabi Muhammadu, ba ruwanka da shi. Ba gidanka ya zo ba, ba wurinka ya zo ba, wurin mu ya zo, mu ne shugaban mu, ba mu ce ya zama shugaban ka ba, in ba ka so je ka ba ka so amma ka zage shi. In ni na ɓata maka ka zage annabi, ni na ɓata ma. Abin ya kare a kai da awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa shine farkon wanda za a fara karɓa. Qala al-Harawi as-sayyid huwa alladhi yafuqu qaumahu fil khair. Kai ko ka san annabi ya ce wannan. Shi wanda ya fi al'ummar sa kaf wajen aikin alheri. To annabi ya ce wannan hatta sunansa Muhammad. Wa qala ghayruhu huwa allazi yufza'u ilayhi fi nawa'ibi. Shine wanda za a rugo wurin sa in masifa ta shigo gari. Wa shada'idi fa yaqumu bi amrihim, ya tsaya da lamarin su, wa yatahammalu anhu makarihum, ya ɗauke musu abin kyama, wa yudafi'u anhum. To wannan kenan, sai mu koma can baya cikin nassi ko cikin ainihin littafi inda muka yanko jiki muka shigo nan. Sayyiduna ko maulana, ya anta maulana, Allah kenan ce sayyiduna. Wannan sayyiduna ana cewa Allah sayyidu shine aka yi wancan magana din. Wa mutawalli umurana, mai jibintar lamuranmu. Fansurna alal qaumil kafirin. Allah ka taimake mu akan mutane masu maka taurin kai. Wa'annan masu maka taurin kai har akwai zagi, suna zagi ka. Ko da yake Allah ne suna ɓata Allah, to Allah ka taimake mu akan su. Mu yi maganin su, mu karya su, mu tabbatar da lamarinsa ya koma ƙasa, mun koma sama. Sama da akwai aiki a garinmu, a gabanmu. Muna bukatan iliminku, muna bukatan dukiyarku, muna bukatan rayuwarku. Ai kore ba za ka kai wa Allah ba sai gyararriya. Allah bai son rai mai saƙon Allah sai gyararriya nan ba ka ji ya ce qad aflaha man zakkaha. To ita ake nema, ita ce Allah ke so zai saya, ba duk rai ne zai saya ba. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. In ka dubi kanka mai Allah zai da ranka. Amma na bukatan tsarkakakkiya wanda ya tsaya ya horar da ita hatta kai mutma'inna. Ita ce lokacin mutuwan da zace ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To wannan rai ita ce horarriya, amma ba rai mai sabon Allah ba, rai mai taurin kai ba. To Allah ka taimake mu akan kafirai masu maka taurin kai. Bai kamatil hujjati, mu tabbatar musu da hujja ƙarya suke yi. Sannan in suka neme mu da faɗa wal galaba, ka ba mu nasara fi qitalihim. Fa inna min sha'anil maula, daga lamarin mai gida an yansura mawalihi, ya taimaka wa barorinsa alal a'da'i. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, lamma nazalat hadhihi al-aya faqara'aha sallallahu alaihi wa sallama, qila lahu aqiba kulli kalimatin, bayan kowace kalma in yana karanta wa'fu anna, Allah na cewa qad fa'altu. Ai qad fa'altu kalman tana da ɗan tauri, ma'ananta qad ajabtu du'aaka wa matsalubaka. Saboda kada sabon larabci ka ji ce qad fa'altu, na aikata, ba san ma me aka ce ba, ma'ana ajabtu du'aaka wa matsalubaka. Akwai na harko. Wa qad thabata zalika, wannan ya tabbata fil hadith al-qudusi fi ma akhrajahu Muslim, hadisi na 126.
Min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Aya ta gabata ko? Al-aya. Kaje ka karanta aya. Qala dakhala qulubuhum minha shay'un. Shakka shakka sai ya shiga cikin zukatan masahabban manzon Allah. In tubdu ma fi aw tukhfuhu ya'lamu Allah, ai mun gama, waye zai sha? Wa lam yadkhul qulubuhum min shay'in. Wani abu ya shiga, wani bai shiga ba. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kalli fiskoki. Kaga dole in kana karatu kana magana da mutane ɗin, imma su yi tambaya wa imma kai ka tambaye su, don a san tare kuke tafiya. Yasa kaga ai karatu mutum in dai almajiri ne yana ɗaukar ka daraja bai haka. Kai ta karatun ka sai ka tashi ya haka. Ko ba bacci yake ba, ba daidai ba, dole kana kallon malami. To saboda kana manzon Allah da ya karanta ya kalli fiskokin sahabbansa haka, ya ce qulu sami'na wa ata'na wa sallamna. Ko ce mun ji, mun yi da'a, mun ba da rayuwar mu akai. Qala fa alqa Allahu al-imana, sai Allah ya jefa imani fi qulubihim. Fa anzala Allahu ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat min al-khairati wa 'alayha ma iktasabat min adh-dhunubi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. الآية. قال الله عز وجل قد فعلت، بمعنى أجبت. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال قد فعلت، بمعنى عجبت. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. قال قد فعلت. نعم عجبت. To haka hadisi. To sai mu koma inda muka taho. Warawa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu annahu kana idza faraga min qira'ati hadhihi sura qala amin. Amin ba amin la amin. Fa'idatun, akwai nahar ba komai a ciki inda aka ɗauko maganar ne. Fa'idatun wa qadarawa Muslim an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qara'a hatayn al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu min akhir suratul Baqara, na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu zuwa ɗayan wacce rabbana, ainihin fi lailatin kafata sun ishe shi. A ce kullum ƙarshen dare baka samu ƙiyamun laili ba, baka samu abin da kake nema kai ba, ke kai sai ka lallaɓa ka karanta ko wa'annan sun dan isa. Amma da za ka karanta su kuma ka yi ƙiyamun laili, ai ka yi gaba da wanda ya karanta su so kaɗai. Kila a an ƙiyamun laili, ma'ana sun isan masa ƙiyamun laili. Haka wasu saboda wai wannan tafsirin yake cewa shikenan sai suka daina ƙiyamun laili. Tunda an ce kafa ta hu, kan shi ma kafa hu. Shikenan suka koma suna karanta, na ce musu kai ba haka ba ne ba. Wannan ya karanta su, wannan kuma ya zo ya karanta su ya ƙiyamun laili. Ba ku gani ya yi gaba? Sannan kuma a cikin rayuwar annabi ba ku ga kullum yana ƙiyamun laili ba. Har da ke ce ake raka 11 ne, a'a raka 12 ne, a'a babu adadi. Kai kuma ka irin wannan fata hawa ce ta same ka. Shi isa irin wannan falala ba za ka je ka ce minti 5 In muku wani ɗan tambaya wata fa'ida da na gani a littafin Allah, gashi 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 gashi, malam jahilai za su ce alhamdulillah mun daina qiyamul layli. Ramadana ne zai koma gefe ce sai karanta sai an ce kafa tahu daga annabi ne. Wannan hawa ce. An qiyamul layli wa fi hadisin, haka ya zo a hadisi, man qara'ahuma ba'dal isha'i, wanda ya karanta su bayan isha, yanzu bayan isha na da za mu yi marrataini, ajaza atahu an qiyamul layli, sun ishe shi daga qiyamul layli. Zai zama yana daga cikin waɗanda suka yi qiyamul layli. Amma ka san qiyamul laylin hawan hawa ne. Sannan idan sun ishe shi qiyamul layli, to sun ishe shi rankon da ke kansa. Ma qultum shay'an. Kun ana bin mutum salloli ya samu shekaru bai yi ba, shikenan sai ya dinga yin wa'annan sun ishe shi sallolin can da bai yi ba. To saboda haka nan hatta qiyamul lailin, ko da ka yi sallolin ka duka, qiyamul laili sunna ce ta mu'mini. Ana koyi qiyamul laili, gobe kiyama sai a wuce da ku ku shiga aljanna. Kuna qiyamul laili mutane na bacci, gobe kiyama haka a filin kiyama sai ga ana zagaya da wayansu mutane. Wayancan ina za su je? Aka saka da su. To ya suka yi? Me suka yi? Mu ma mu ce idan su ki qiyamul laili su. Kila kuna zaune da mai qiyamul laili za a kira shi. Kai ba ka yi. In ka kwanta, ni ma ba na yi, mu ba ma yi, mu uzabi. Shi ke da mutum kawai ana gama sallah ya samu ya dan haya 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 bacci ya kama shi, ya bundure sai dai sallah su ba. To ka ku ba dama a zagaya da kai. Amma wanda kana kallon shi wuji gari wuji gari ba kowa ba, ka rena iliminsa, ka rena ke gassa, ka rena kaza ɗinsa, sai kaga kawai yanzu an kira shi wane wane bismillah. Kaga mala'ikunsa sun wuce da shi. Ina za su je? Aljanna su kauce. Ko me yasa? Qiyamul layli. Ka dubi littafin gaba ko a ciki ba? Menene sunan shi? Tariqus salihina. To kaga dan ka duba ba wai a littafin ne ya rubuta na hadisai da ya ɗauko su. Ba wai wannan littafin ne kaɗai za ka samu wannan magana. Hadisai ne tsakanin Bukhari da Muslim. Illa kawai tara su da aka yi wuri guda ɗaya zai maka sauƙin ganin wurin da wuri. Shi ne kawai. Wannan me a bayan isha kafa biyu ko amanar rasul ila akhir sura. Wakila aka ce a kafatahu min sharri shaitan. To ai wannan ma yafi mako sun tare masa sharrin shaitan. Ka ko in aka tare ma sharrin shaitan zaka iya kiyamul layl. Zaka iya yin wasu abubuwa, zaka iya rankonka da ka ɗauko wa kanka alƙawari zaka iya yi. Fala yakunu lahu alaihi sultanu shaitan, fala yakunu sultanu lishaitani alaihi. Wani ƙarfi ba zai kasance ga shaitan a kansa ba. Wannan duka shafuna ne. Fa'idatun ukhra, ga wata fa'ida kai Allah ya samu riƙe ku yi mu ƙoƙari mu je mu yi bita, don in ba bita mutum ya yi ba ba zai riƙe wayannan ba. Dan dai kaga wanda bai da littafi ya ba karatun a nan. Labudda ka je ka nema ga sunan a laburare. Ga sunan a laburare da za ka je da rana ka tambaya ka tsaya ka zauna kai karatu, hatta in wani bai samu lokaci ba yanzu Allah ya kawo mai lokaci wanda ke ba da lokacinsa da rayuwarsa ka je. Fa'idatun ukhra kama tusamma suratul baqara kama eh ai ban karanta ba, ban je na ukun ba. Fa'idatun ukhra ne nace kama tusamma suratul baqara, kamar yadda aka kira ta suratul baqara, kazalika tusamma fustatul qur'an. Ana ce mata tantin qur'ani. Sai dai me ake nufi? Me ake nufi? La'alla amma dai fassaran tantin qur'ani ai alkhaimatu, ma'ana tanti wanda ka sani, tanti mai suna tanti, awul madinatu ko birnin qur'ani, lishtimaliha, saboda surar Ta tattalo ala mu'zami usulid dini. Ta haɗo manyan yawancin ƙa'idojin addini. Don wanda ya karanta suratul Baqara ai kusan ya karanta musulunci duka. Wa furu'ihi, da aikace aikacen da ke cikin addini. Wal irshadu, da shiryatarwa, ila kathirin min masalihil ibadi. Wa nizamil ma'ashi, haka ta zo da tsarin rayuwa. Wa najatil ma'adi, da tsira a lahira. In mutum ya riƙe suran nan ta wadace shi. Gashi mun karanta kalma da kalma. Kuma ba a daɗe ba mu karanta aisaru a kanta. Ko? Sai kaga sai dai mu ki nazari, amma har da muna nazari wani abu ba zai bace mana ba. Wala tastati'u hal batala, wanda masu sihiri maɓannata zaune gari banza ba su iya zuwa da irinta. Al-batala ai as-sahara. To shikenan, sai wancan lam ayan ko kuma alaman da aka faɗi na uku. Warada fi hadisin da'ifi. Ba wannan hukum ba. To yanzu bari in ƙara wannan. Da'if. Akhrajahu Sayuti fi Musnad as-Sahaba. Juz'i 51, shafi 497. Min hadisi Abi Sa'id al-Khudri marfu'an. Wa akhrajahu ad-Dailami, juz'i na 2, shafi 226. Wa qala al-Albani hadithun mawdu'un. Allahu la unzur al-silsilatu ad-da'ifa. Wancan kenan. Amma dai ma'ana haka take darau in ma dai wancan. Wancan ai tun daga ma wancan, tun a wancan shafin ne ya kamata ku tuna min. Wancan daga ina ma shafin yake yi mun koma babu kadara wa Muslim. Ko? Eh? Saboda karanto kafin nan, kafin a je Muslim ɗin shine gashi hadisin ne wanda aka ce Muslim ɗin ya ruwaito. Ane akhrajahu al-Bukhari fi sahih hadisi da 4008. Muslim fi sahih hadisi na 8007, a kai 807. An Abdurrahman bin Yazid قال لقيت أبا مسعود عند البيت فقلت حديث بلغني عنك. Wani hadisi ne ya zo min daga gare ka. Kaga ba yanzu zai ji hadisin ba, ya karanta hadisin, ya san hadisin, amma yana son ya ji hadisin daga bakin wanda ya rawaito hadisi. Kankat kenan. Fil ayatayn fi suratil Baqara. Faqala na'am. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al ayatan min akhir suratil Baqara man qara'ahuma fi lailatin kafatahu. Shine wancan na saman ai. To yanzu sura ta ƙare ma lokacin ma shi ma ya ƙare, haka za a haƙura. Da ana walima, da mun yi walima. Tunda muna bi sannu sannu za mu kai mun karanta wajen aya 286. Sannu sannu yau mun gama suratul Baqara. Abun fariya ne a gare mu. Abun mu tsaya mu yi godiya ga Allah, sai dai kowa ya je godiya ga Allah tsakaninsa da Ubangiji. Allah ya ba shi iko sannu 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 yau an gama suratul Baqara. Kamar yadda can muka gama ta a cikin Aisarut Tafasir. Muka bi kalma kalma, fa'ida fa'ida, ma'ana ma'ana, muka haɗa yanzu mun karanta ta sau biyu kenan, an maimaita ta sau biyu. Kuma za mu ɗora kan Ali Imrana, ita kuma yanzu wancan Aisaru an kusa ƙarshen ta. Kuma ga ta nan muna biyowa a baya. Ya laita na na tazakaru. Wa alaikum assalamu. Eh, magana? Magana lalle. Na'am. Eh? Eh. A'a. Saboda abun da ake wajabta ya ‘yan mata safa. Ita makaranta ta wajabta musu ma yin lalle. Amma ba su kawo musu su gani ba. Tunda a kullum makaranta na ba wa ‘ya'ya tarbiyya yadda za su karɓi wurin iyayensu da yadda za su karɓu a duniya, da yadda za su iya zama da mijinsu idan suka yi aure, da kuma ainihin kafin su yi aure inda har miji zai kalla ya ce ya dace.
Da ainihin abin nan kuma bayan in an aure shi kila da makaranta ne, wajibi ne ta faɗakar da 'yan mata, ta wajabta musu yin haka. Wajabtawa wanda babu zunubi in ba su yi ba, duk da dai akwai zunubin auren Allah. Amma dole su sa safa. Wannan safa dama daga gate, duk wacce ba ta da safa ba magana dukanta za a yi ba, koma gida, ba ki shirya ba. In ta yi kwana 3 a kore ta. Kwana 3 ba ta zo ba shi kenan a sallame ta, ta yi wata makarantar. Kada ku zauna kuna neman kuɗi. Ba kuɗi ake nema, tarbiyya. Abun da ka zo irin abun da nakan ce muku, sai dai Hausa ta ce. Kaga karantarwa gaba lada. Me lada na ne a wuri na ka ga ana aiki da shi. Shine nake sa ran za a samu lada, amma ka koya musu ba lada, baka ga sun yi aiki da shi ba. A su yi lalle abun su. Sunnar su ne baka haɗan jinjiri. Har jinjira ana son a ganta da lalle. Ita ba dole sai ta sa hijabi ba, sai ta sa niqabi ba. Amma kana ganin hannun yarinya da lalle. Ka kalli an yi mata wani ɗan ɗigo a fiska, duk da dai ɗigon ba abun nan ne ba. Ainihin an gyara fiskar nan, an yi menene, har ana iya cewa an sa mata zinariya a kunne. To shi kenan, wannan alama mace a bambance tsakanin namiji da mace. Wannan su kwalliya a gare su sunna ce ta wajibi. Don da wannan ne za su iya ba da biyan buƙata a addinin musulunci, za su iya riƙon mazansu ba za su yi zina ba. Amma kada je wajen na ce a kan wacce ta yi lalle, ya ka kai kar wacce ta yi lalle, kila ka sani ko tana da miji ma. Sa lallen ki, amma sa safa. Safan nan dole ce. Kamar yadda ake cewa rufe fiska dole ne, to haka safan nan dole ce, amma kwalliya ci kwalliyar ki. Amma hannu dole a sa, kafa a sa safa, sannan ga hijabi na sunna yana jan ƙasa, riga ta kai dudduge, sannan ga hijabi na jan abun nan, hatta sai tattara ta riƙe, tunda mu mata mu ba gasan gudu za su ba. Ballantana ce su ɗamare su cancare su yi kaca, mu ne masu aiki. Majaddul fatatu maqamuha fil baiti la fil ma'amali wal mar'u ya'malu fil huquli wa irsuhu fil manzili. Mutuncin ya mace tana gidan miji, amma namiji matarsa na kwance a gida, ta ci gayu, ta ci gayu, ta yi kwalliya, ta yi kwalliya, har turaren na nema ya lalace. Shi kuwa gogan yana daji, yana lambu, yana can da shan shinkafa. Har magariba ta bai dawo gida ba, daga nan ya yi wanka ya so ya dawo gida. Kaga bai tsayawa akan hanya ya kalli wannan wurin shan mai, bai tsaya kalli yan iskan gari masu yawo kaza, yana tuna matarsa ninkin wannan, yana doso ɗakin zai je ɗakin kawai ina ƙarshen turare. Ta zo ta tare shi, ba ta ce masa kalami ba, ce kai wannan ƙasa ta ka tafi turare na ƙanshi. Wannan haka yadda ka zo ɗin wannan kaya na kaya fi turare na ƙanshi. Ni ƙanshinsa nake ji. Ya ce kai wacce yau dai wani wargi kike ji. Ce to yana zama ta kama kafarsa ta cire masa takalmi. Sannan ta ce to ciro wannan kayan, sa wannan kafin, ga ruwa can shiga kai wanka ruwan ɗumi. Kaga yanzu ka zauna kace za ka ci abinci, bacci zai iya kwashe ka. Shiga ga ruwan ɗumi can da ɗumi ɗuminsa gaba ɗaya duk gajiyar sai ta tafi. An so ta lai maka itace, ai wance ke dai kullum dai kaza kaza, kullum dai ki baki rabo da kaza. Ta ɗauka ta tafi, ana kana abun nan kawai ta zuba shi a abun nan, ta ɗauko kilin ta sa masa, ta wanke ta shanya shi. Kila tana da wasu, gobe in gari yawa ce sa wayan nan, ga uniform ɗin sa, sa oga. Harako ta rako ka ƙofar gida a dawo lafiya. Allah ka ba mu shinkafa bana. Shikenan ka ji wani daɗi ya ishe ka. Ko da ta ce maka a dawo lafiya, ce na ruwanki da ni. Tausayin a sa mata ta ji labari cewa zan ƙara aure. Mu bata ba ke ba ni da kai. Kar ta ji labari. Ka tafi gona ka yi abin nan, kowa kallon kallon sa ke, duk wata mai talla, duk wata mai kana kallon da ne sama sama, kana jin warinta daga nesa. Sai kon Allah ba irin su wance ba.
Kana dawowa ka tadda na yau kusan ya fi na jiya. Kila nan inda ka zo kuma an ɗauko kujera an ajiye maka, zauna nan, cire kayan, cire takalmin, kawo wannan, cire wannan rigar, cire, shiga bayi, ga ruwa can, ruwan ɗumi, kai wanka. Kafin ka je wanka ka ga wasu kwanuka a jere. Ya yi gala. Ai kaga ka iya yunwa ma da gangan, ka san gidan nan akwai abu. Amma ka zo ka ce to ɗan tsaya nan, bari in ɗora abinci yanzu zai ƙare. Yanzu ma za ki ɗora abinci? Ai kada yi sanyi ne. Sai ka Allah wudare da wata fasaha taki. Kada yi sanyi, to yanzu nan zauna ne ina jira. Ka je ka zauna hankali, ka kamata min gado, kar ka ɓata min kaza. Zauna a ƙasa. Ni zan zauna, to na hau kan gadon. Daga nan ba sa ba ai ta tsiya. Amma na riga an koya maka wannan da zuwa kai ma tafin ka ba ka san abin da zai ɓata maka rai. Naga aikin ka an gama dukkan komai. Kana ba za ka ci abinci ba yanzu. Ba za a ci haba. Ya za ka ba za ka ci. Ka wuni da yunwa kuma yanzu ba za ka ci abinci ba. Ta tsaya za ta yi ma kuka. Na ce to kawo. Amma dai kin matsa. Ki bannin ɗan wuta cewa a ci ko kaɗan. Ka ci kaɗan ɗin haba mallam, ka fara shigowa da buhu buhun shinkafa. Buhu buhun masara, buhu buhun wane ne to amma malam kana bin nan wannan shi ne maje ga ka putu putu, amma fa kaka ta yi ga buhunan shinkafa, ga buhunan kaza, yi ta girkawa ga sunan. Saboda kana mutuncin ya mace tana kwance a gida ta shirya mijinta, to amma ka zauna ga mata a gida ka kashe duk kuɗin da za ka kashe, ka dawo ka ji ka ma fita ƙanshi. Muzu muzu fata fata ɗakin nan barkatai ta yi, kai ma haka kake kaca kaca, don haka nan ba san share ma ɗaki. Ka gani ka shigo da wannan takalmi, kalli da Allah ya takalmin ka yi, na goge na sha wahala domin abin da takalmin ka yi. Amma wancan kana cire ka tana son su shi kai ɗan shi yake kai dajin da kai wani wali ne. In ba wali ba wanda ya fito fito haka gaji na kanshi da gaske nake gaya maka kaman kanshi nake kaga ta waske ta ma ta basar da kai. To wannan shine za a zauna a yi abu nan, sannan kuma kai ka ce ka same ta makaranta ce kakki sa lalle kakki sa kaza. Ha. Ko sabawa ba gashi ne wanda ba sa kwalliyan ba, in ta je in ta kwalliya tana kallon kwalliyan aiki ne. Balle ce su biyu ne dama daga ran da ka fita ɗakin, to daga lokacin nan ta koma baje baje, kila kashi ma ɗaki za ta dinga yi. Saboda kana wannan ku batta ku ƙarfafa wa mata ɓangaren jihadin su. Su jihadin su ba garma ba ce ba. Jihadin su ba sanda ba ne ba su. Oh. Ya kace ta ce wancan ya zage ni. Wai ka je ka da me ta yi ma, me gamin ka da ita. Ana haka haka malam ka kwantar da shi. Ya fara cin ƙasa. Har ya tabbatar da kayan magana ya ce a haba yanzu nan zai shimfiɗe ka ka fara cizon ƙasa, kaga ta ɓaci. Gobe ka sake mata magana. Kar ka zama da Yusuf. In yau a waye gari abokin ka na rage matar ka hanya. Ha wance daga ina za mu je ƙarasa da ke gida ce to shi kenan, to shi kenan. Ta hau ga niƙabi ga menene ta hau ka kawo ta ƙofar gida. Sannan kuma mijin ya fita ce kai mun gode Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Alade. Khinzir. Ha ina. Yan koci ya ce kai mata kana da ƙoƙari, ce a ina ka ga ƙoƙarin na. Ya aka yi kasan tana da ƙoƙari. Ka ganta kenan. Ka yi magana da ita kenan. Daga nan ka ga ya fara kuka kafin komai. Ina ma tambaya yana kuka. Kana yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Kai, ka dinga Allah Allah ya shigo da wasu yanzu nan wurin. Su raba. Sai ka sake gobe ka ce mata kana da kirki.
Ya kai kasan kirkinta in ba ka yi magana da ita ba. To haka mace ta yi kwalliyanta, amma ba makaranta take wa kwalliya ba, training take. Za ta kwana da kwalliya, ta tashi da kwalliya kullum. Kwanan duniya ita ba ta yi kwalliya ba ma ba ta jin daɗin bacci. Ba ta kwana a ɗakin da baya ƙanshi. Ba sai kana nan ba, da kanka in ka tafi wani wuri kana Allah Allah ka dawo gida. In guda ɗaya ce, in guda biyu ce, kila wata na wannan, wata ba ta wannan, ka dinga kaman ka tsinke awoyin wancan ka dawo nan. Ran da kake can ka dawo lokacin daidai a wannan, amma ran wannan da wuri wuri za ka dawo. To haka. Wannan abin da mata za ku yi kenan, shi yasa ake son karatun ya haɗa maza ga maza, ga samari, ga ƴan matan, ga dattawan mata, ga iyayensu, ga wane da ɗin iyayensu, ta inda alaƙa ku muke so mu dinga jin labari ana zaune rumai rumai. Kullum kowa ana cewa ana bin nan wannan aure kwanda da aka haɗa, ai kaji kaji kaza kaza, ai kaji kaji kaza kaza. Alhamdulillahi, amma ba ma jin Allah wadare, Allah wadare. Ta dawo gida, a'a sun yi damben jaye mata duka, a'a ƙarya ne bai mata duka ba, waye waye, me ya kawo wannan? Soyayya ce ta haɗa tun farko fa. Ba ma auren dole, duk wacce ta ce an mata auren dole ƙarya take. Sai an ce mata yayi, in bai yi ba a canza wani, sai dai fa ba wanda kike so zaki kawo ba. Don kar ki je ki ɗauko wani ɗan ƙwallo. Ko ki ɗauko wani abu na yi. In kin ga kina wani ya ce sai a bincika ya ɗan duniya ne, a'a malalace kaslan ta ba na wani na sama mai ci bari mai komin. Malalaci ne, sai dai su hutu. Canza wani, ki yadda malalacin ne, don kuma kin ki za ki shiga haɗari. Ya kalallame ki ne da surutu. Ke za ki yi nadama. Amma uba ya ga miki gaskiya, wani ba zai iya kuma arziki ba. Wani malalaci ne. Kwalliya ce kawai. To haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.